Dr. Hussaini Kano ya waɗa soyayya da Fati Nijar, wacce take mawaƙiya, jaruma kuma mai shirya fina-finan Hausa. A tunanina babu wani mutum da ya kai Dr. Hussaini tsanar 'yan wasan Hausa da mawaƙa da 'yan TikTok. Amma sai ga shi yanzu ya waɗa soyayya da Fati Nijar. Albani Altanshawi ya yi mishi nasiha cewa ya zaɓa wa 'ya'yansa uwa ta gari, in ba haka ba za su yi masa Allah ya isa. Dr. Hussaini sai ya mayar masa da martani kamar haka. Yanzu dan Allah, wacce aƙida na saɓawa ne da har wasu marasa tunani suke ƙalubalanta ta? Menene laifi don na ce ina son ta? Namiji ne ni, ina da ‘yancin in zaɓi matar da nake so ko da kafira ce. Wannan abin da ya shafe ni ne, ba shi da alaƙa da da'awata, kuma duk surutun da wawaye kuke yi, ba inda aka ji na yi wata magana ta batsa ko wacce ta saɓa wa sunna, na san me nake yi. Idan kuna ganin ba mutuniyar kirki ba ce, to ku kawo min uwarku sai na aura. Shin Dr. Hussaini ya manta irin kalaman da yake faɗa ne akan 'yan Kannywood? Bari ku ji abin da ya faɗa akan 'yan Kannywood gabaki ɗayansu.
Haka kuma an ce duk fim babu mutumin kirki, ba mutanen arziki, duk mai addini ba zai fim ba. Na rantsi da Allah, duk mai addini, ma'ana mai tsoron Allah, la ba zai fim ba. Wanda irin rayuwa muke ciki?
Ga kuma abin da ka faɗa akan Rarara, wanda shi ma mawaƙi ne kamar yadda Fati Nijar take mawaƙiya.
Ba ma son Rara, muna sukansa akan wannan waƙa da yake, ba ma tare da shi, haramun ce sana'arsa. Mun ce in yi umara ko haji da kuɗin waƙa duka ba a karɓa ba, sadaka ba a karɓa ba, masallaci ma dai ba a karɓa ba. Muna mai nasiha kafin ya mutu ya tuba ya daina wannan waƙa, haramun ce.
Ga kuma abin da ka faɗa akan Adam A. Zango, wanda kuma suna tare da wannan Fati Nijar ɗin.
Usha ɗan fina-finai, lalle lalle kafin mutuwa ta zama ka sauri ka bar harkar nan. Wallahi ko gaban Allah baka da uzuri. Ban taɓa ganin mutumin da Allah ya bashi dama ta shirya irin ka ba, amma saboda kai fajiri ne, lalatacce ne, mara albarka, ka ƙi ka karɓi gaskiya. Saboda wasu karnuka, wai a samu wasu masoyanka ko masu goyon bayan ka su fito su yi mana rashin kunya matsayin mu na masu da'awa. Wanda kai yanzu Usha ɗan fina-finai babu mai son ka sai wanda zai gama gaskiya ce ka bar wannan harka. Duk wasu alamomi Allah ya baka dama, amma saboda kai sakare ne ka ƙi kai amfani da wannan dama. Kai tir wallahi da irin wannan dabbar ƙwaƙwalwa irin taka. Da haka ka ji tsoron Allah, wannan nasiha ce muka yi ma, ya rige naka ko ka karɓa ko ka karɓa, amma in fa ka mutu baka tuba ba, za mu fito mu bayyana wannan fajirci da in karɓar gaskiya da wannan halaka, ka zama aya da izina wa mutane na baya.
Haba Dr. Hussaini, da bakinka ka faɗi waɗannan ra'ayoyi naka dangane da 'yan Kannywood, mawaƙa da jaruman Hausa. Amma yanzu menene laifi don an yi maka nasiha an ce ka zaɓa wa 'ya'yanka uwa ta gari? Kai fa da bakinka ka ce ba mutanen kirki ba ne ba. Eh? Amma sai muka ji ka kana faɗan kalaman soyayya kamar haka.
Fatima, ina mai sanar da ke yau muna 7 ga watan 4 2026. Ina sarraha wa duniya kamar da dama na riga na sarraha a baya, kuma yanzu duniya ta zama shaida cewa ko da sakona ya karɓu ko bai karɓu ba, it's normal thing. Ni ina da fahimtar cewa shi so wani abu ne da Allah kan iya sa shi a zuciyar masoyi, sannan babu wanda ya fi ƙarfin so ya rinjaye shi, ko sarautarsa, ko mai izzarsa, ko mai mulkinsa. Illa iyaka kawai ta iya yiwuwa ka samu dacewa ko ka samu faɗuwa.
Bayan Dr. Hussaini ya gama suburbuɗa murmushin shi tare da magana cikin sanyin murya, wani ya ce a ƙasan comment, wai daga ƙarshe cewa ta yi ba za ta iya soyayya da shi ba domin shi ƙaninta ne. Ni dai ban ji wannan gurin ba, amma dai a comment section na ji wani ya faɗa.